Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Adadin mutanen da harin kunar bakin wake ya shafa a jihar Borno a ta Najeriya ya halaka mutane 20 kenan. Shugaban hukumar yaƙi da ta'addanci a Amurka ya ajiye mukamansa, sannan wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta ɓulla a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. To madalla, yanzu ga labaran bi da bi. Hukumomin jihar Borno da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutane 23 a ƙazamin harin da mayaƙan Boko Haram suka kai yammacin jiya, yayin da suka buƙaci jama'a su yi taka tsantsan dangane da tsayawa a guraren da wato guraren taruwar jama'a. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Bayan hare-hare, jami'an agajin gaggawa ke faɗi tashi kulawa da waɗanda suka jikkata a asibitoci daban-daban, ciki har da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Yanzu haka da asibitoci sun cika makil da marasa lafiya, yayin da likitoci da ma'aikatan jinya ke aiki ba dare ba rana domin ceto rayukan waɗanda abin ya shafa. Abubakar Muhammad wani ne da ya samu rauni sanadiyyar hare-haren, sai dai an sallame saboda raunin nashi ba shi da tsanani.
Da yake ina cikin mashin kawai dai da na ga kaina dai ina hanyar zuwa an kai mu asibiti kawai. Dan da na tashi kawai da ni, alhamdulillah, na gode Allah, kafafuwan ne suka ji ciwo da ɗan bayana, sai kuma kaina ya ɗan fashe. Amma in ba haka ba, abin da na sani ba abin da na gani, don tun jiya ana kai mutane asibiti, ana ta kai mutane asibiti, abin da gaskiya ba daɗi.
Hukumomin agaji na ci gaba da kira da jama'a da su ba da gudunmawar jini domin tallafawa masu jinya waɗanda suka jikkata. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Borno ta sanar da alƙalman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da waɗanda suka jikkata, kamar yadda kakakin 'yan sandan ASP Kenan Nahum Dasom ya bayyana.
Mun samu rasuwa mutane guda 23 wanda suka rasu, da kuma akwai mutane 108 wanda suka ji ciwo, amma suna asibiti.
Sai dai duk da wannan hali, rayuwa ta fara dawowa yadda take a wasu sassan birnin, inda jama'a ke komawa harkokinsu na yau da kullum. Hukumomi kuma sun buɗe Monday Market domin baiwa 'yan kasuwa da masu saya damar ci gaba da hada-hadarsu. A lokaci guda kuma jami'an tsaro sun tsaurara matakan tsaro tare da ƙara sintiri a sassa daban-daban na birnin domin hana sake afkuwan irin wannan hari. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To har yanzu kan wannan batu, rundunar sojin Najeriya ta bayyana damuwarta akan yiwuwar bazuwar masu ƙunar baƙin wake a birnin Maiduguri da ke jihar Borno, inda ta gargaɗi mazauna yankin da su ƙaurace duk wani guri mai cunkoson mutane. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar sojin Najeriya ta ankarar da al'ummar birnin Maiduguri su yi taka-tsantsan su kuma ƙauracewa duk wani wuri mai cunkoson jama'a, tare da ba jami'ai haɗin kai ta hanyar sanar da su bayanai akan duk wani abu ko take-taken wani da suke da shakku a kai. Gargaɗin dai ya biyo bayan ƙazamin harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai a yammacin jiya Litinin, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 23, wasu 108 kuma suka jikkata, lamarin da ya jefa firgici a zukatan al'ummar yankin. A cikin sanarwar da ta fitar a Talatan nan, jami'in yada labarai na Operation Haɗin Kai, Laftanar Colonel Sani Uba, ya ce cikin salo mai matuƙar ban mamaki ƙungiyar ta shirya hare-haren da ta kai wuraren da ke da cunkoson mutane a wani mataki na sababa asarar ɗimbin rayuka tare da jefa mutane cikin rudani. Uba ya kuma bayyana cewa akwai yiwuwar kasancewar masu ƙunar baƙin wake da dama cikin birnin Maiduguri da ke da niyyar ci gaba da kai hare-hare don hargitsa lamura a cikin birnin. A dalilin haka ne jami'an tsaro suka baza komarsu ta hanyar ƙara yawan sintiri da ɗaukar matakan ko ta kwana a illahirin jihar.
To shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar su koma Maiduguri na jihar Borno da zama har sai sun tabbatar da doka da oda sakamakon tsantsar wato tsanantar hare-haren Boko Haram a sassan jihar. Shugaban ya yi wannan kira ne cikin wani saƙon jajanta wa iyalai da al'ummar Borno dangane da harin ƙunar baƙin waken da ya halaka mutane tare da jikkata da dama a birnin Maiduguri. Ko yaya 'yan jihar suka ji da wannan umarni? Comrade Bulama Abiso shine shugaban ƙungiyar farar hula a Borno.
Alhamdulillahi, mun ji abin da shugaban kasa ya aiko a cikin saƙon shi na ta'aziyya, ya kuma ba da umarnin hafsoshin sojoji su zo su yi zanna a nan Borno na wani lokaci don a samu a dakule abin da ake ciki. Masha Allah, mun gode. Irin wannan abin da mun gani tun lokacin General Buhari wanda ya yi irin wa'annan abin. A wancan lokacin ma da an dan samu ci gaba, amma gashi abin ya sake lafawa. Yanzu muna ganin hakan da ya yi yana da kyau, amma ya kamata a zo.
Su lura da abubuwan da yake faruwa sosai. A zo kuma da amfani da technology. Kimiyyan zamani yana daga ɗaya daga cikin abun da za a yi amfani a daƙile wannan abun. Amma ba mu san dalili ba, mu dai har yanzu ba mu ga amfani da wannan kimiyya sosai a cikin abubuwan da ake yi ba. Kuma na biyu shine a haɗa kai tare da dukkan wasu kafofin masu ba da tsaro, haɗe da yaranmu waɗanda suke Civilian JTF, yana da kyau.
Kalaman Comrade Bulama Abiso, shugaban ƙungiyar farar hula a jihar Borno. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara ziyarar aiki a Birtaniya yau Talata. Ziyara irin da ta farko da wani shugaban Najeriya ya kai cikin ƙasar wato cikin shekaru 38. Wannan ziyara ta shugaban na zuwa ne 'yan sa'o'i kaɗan bayan da Boko Haram ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a jihar Borno, inda aka tabbatar da mutuwar mutane kusan 25 yayin da wasu sama da 100 yanzu haka ke kwance a asibiti. Ko da yake shugaban kafin tafiyarsa ya baiwa hafsoshin sojin ƙasar umarnin su koma jihar Borno, amma bai aiki da wani jami'in gwamnati don yi wa jama'a ta'aziyya ko zuwa duba halin da ake ciki a jihar bayan harin ba. Bayanai sun ce ko da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ɗan asalin jihar ne, yau yana jihar Anambra don bikin rantsar da gwamna Charles Soludo. Gwamnatin Ghana ta sanar da karɓar makamai sama da 4,000 daga hannun fararen hula waɗanda suka mallake su ba tare da izinin hukuma ba a ƙarƙashin shirin afuwarta, yayin da ta yi sabuwar dokar da za ta hukunta waɗanda aka samu ɗauke da makamai a nan gaba. Abdullah Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai.
Makaman da aka tattara ta hanyar wannan atisayar afuwar an yi musu alamu ta hukumomin tsaro masu dacewa a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen lalata su daga bisani. Wannan afuwar wani ɓangare ne na babban dabarun gwamnati don magance yaduwar bindigogi ba bisa ka'ida ba da kuma ƙarfafa tsaron jama'a a faɗin ƙasar baki ɗaya. Kamar yadda za ku ji daga bakin Muhammad Gali Salam, babban jami'in kwamishin kula da ƙananan bindigogi da makamai a ƙasar.
In an kare programin afuwan ba za a zauna bane, 'yan hukuma ba zama a ce kamar shi ke nan wanda suka kawo sun kawo, wanda suka kawo ba a bar su te ba zama. An zo gidaje, an zo unguwanni, kada kai da makami baka same shi anya madaidaiciya ba kai kawowa an yi mai an kama ka kai da hukuma.
Ko shin wannan matakin ya wadatar? Malam Sa'idu Sando masani ne na tsaro.
Matakin da ya kamace a doki kuma shine wato arms for wani initiative da kaman kuɗi haka ko wani abu da zai motivate mutane a fito da shi, don akwai da yawa, akwai makamai da yawa hannun mutane.
Ɗaukaci waɗanda suke riƙe da mukamai wanda ba ya rajistar su ba. Kamar yadda za ku ji daga bakin wani matashi.
Ina cikin wanda muka kai bindiga police station da gwamnati ce wai wanda ke da kai bindiga ya kai bindiga shi police station.
Shin ya kai ka samu bindiga?
Wasu wannan ne bayan gaya maka ne samu bindiga wani kasan muna mun yi harka.
Baya ga wannan shirin afuwar da gwamnatin ta sanar da cewar duk wanda aka kama da mukami da ba shi da rajistar hakan iya masa tsatsauran hukuncin zama gidan kaso na tsawon shekaru 10. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To ƙasar Mauritania ta musanta ikirarin mahukuntan Mali na cewa jami'an sojojinta guda biyu sun kubuto daga hannun wasu ƙungiyoyin ta'addanci da suka yi garkuwa da su a wani sansanin killace 'yan gudun hijira wanda ke ƙarƙashin gwamnati. Tana mai kwatanta zargin da cin zarafi da kuma ƙarya tsagwaranta. Ƙasar ta Mali dai a wata sanarwa da ta fitar ta ce an kama sojojin nata guda biyu tun watan Oktoban 2025, kuma sun yi nasarar tserewa ne cikin dare, inda daga nan kuma suka tsallake zuwa ƙasar ta Mali. Bayanai sun ce jami'an tsaro sun tarbi sojojin akan iyakar ƙasar da Murtaniya gab da dajin Wagadu wanda ya ratsa a ƙasashen biyu. Zuwa yanzu dai sojoji a yankin Gudam da ke yankin Timbuktu suna ba su kulawa a ƙasar ta Mali. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙasar Isra'ila ta sanar da kashe shugaban hukumomin tsaron Iran Ali Larijani da shugaban hukumar Basij Gholamreza sakamakon hare-haren saman da suka kai musu a daren jiya. Hawa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Ministan tsaron Isra'ila Katz ya sanar da kisan Ali Larijani da Gholamreza Soleimani yayin ganawa da manema labarai. Sai dai kafofin yada labaran Iran ba su ce komai ba dangane da kisan, inda suka wallafa wata wasikar da Larijani ya rubuta da hannunsa yana jinjina wa matuƙa jirgin ruwan Iran da Amurka ta kashe waɗanda aka yi wa jana'iza yau Talata. Larijani shine wani babban jami'in gwamnatin Iran da Isra'ila ta kashe tun bayan hallaka shugaban addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a harin da Amurka Da Isra'ila suka kaddamar a ƙasar daga ranar 28 ga watan jiya. Katz ya kuma tabbatar da mutuwar shugaban rundunar Basij Ghulam Reza Soleimani. Ita kuwa ƙungiyar Basij wata runduna ce ta jami'an tsaro waɗanda ke ƙarƙashin zaratan sojojin ƙasar ta Revolutionary Guard da ake amfani da ita wajen kwantar da tarzoma a Iran. Ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da gabatar da buƙatar hallaka ɗaukacin shugabanni da suke riƙe da mukamai a gwamnatin Iran. Wannan shine mako na uku na shiga wannan yaƙi na Iran, wanda yanzu haka ya laƙume rayukan mutane sama da 2,000 ba tare da sanin lokacin da za a kawo ƙarshensa ba.
To shugaban sashen yaƙi da ta'addanci na hukumar tsaron Amurka Joe Kent ya ajiye mukaminsa sakamakon zargin shugaban ƙasar Joe wato Donald Trump kenan da jefa Amurka cikin yaƙi ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Kafin ajiye mukamin nasa, ƙwararru sun yi ta bayanin yadda Amurka ta jefa kanta cikin yaƙi kawai saboda nuna goyon baya ga Isra'ila ba tare da duba makomar Amurkawa ba. Har kawo yanzu dai fadar White House bata ce komai kan wannan al'amari ba, sai dai kuma ana ganin wannan mataki ne da zai girgiza fannin tsaron ƙasar. Kent jami'i ne na kusa ga shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Tulsi Gabbard, wanda ba a jiyo motsinsa sosai ba tun bayan faro wannan yaƙi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira da abi wato hanyoyin diplomasiya domin shawo kan Iran ta buɗe mashigin ruwan Hormuz saboda baiwa jiragen ruwa damar wucewa ta mashigin, yayin da tuni wasu ƙasashe suka fara tattaunawa da Iran kai tsaye domin neman sahalewa jiragen ruwan su wucewa. Ga rahoton da Kabir Yusuf ya haɗa mana.
Shugabar ofishin kare manufofin ƙetare ta EU Kaja Kallas, wadda ke zantawa da kamfanin dillacin labarai na Reuters, ita ce ta sanar da cewa yanzu haka suna iya ƙoƙarin su don samar da matsala a diflomasiyance kan wannan batu a daidai lokacin da ƙasar Iraki ta fara tuntuɓar Iran a ƙoƙarin da take na ganin an sa halewa jiragenta na dakon man fetur bi ta mashigin Hormuz. Kamar yadda ministan mai na ƙasar Hayyan Abdulgani ya shaidawa kafafen yada labarai na cikin gida. Ministan ya shaidawa gidan talabijin na Alsharkiya da Iraniya cewa suna ci gaba da tattaunawa da hukumomin da abin ya shafa domin samun izinin wucewar wasu jiragen dakon mai a mashigin Hormuz, wanda hakan zai kai su ga dawo da fitar da man fetur zuwa ƙasashen duniya. Ministan ya kara da cewa akwai buƙatar su sanar da Iran sunaye da kuma adadin jiragen ruwan da suke neman izinin barin su su bi ta mashigin a yayin da Iraki ke tattaunawa da Iran. Masu sa ido kan zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin Gabas ta Tsakiya sun ce tuni wani jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Pakistan mai tsawon mita 237 ɗauke da mai ya samu ratsawa ta mashigin na Hormuz bayan ya samu amincewar mahukuntan Iran.
To yanzu kuma sai Afghanistan ne, inda gwamnatin ƙasar ta ce wani kazamin harin sama da Pakistan ta kai kan cibiyar horas da mutanen da ke amfani da miyagun ƙwayoyi ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 400, yayin da wasu 265 suka samu raunuka daban-daban. Wannan na daɗa zafafa tashin hankali da ke tsakanin ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da juna, a daidai lokacin da Pakistan ke zargin masu tsatsauran ra'ayi daga Afghanistan da kai mata hare-hare. Pakistan ta bayyana sanarwar da wato na gwamnatin Taliban a matsayin labari mara inganci, abin da ta kara da cewar ta kai harin ne kan cibiyoyin sojoji da na 'yan ta'adda cikin daren jiya. Wannan kazamin harin na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar China ta bayyana shirin shiga tsakani domin sasanta ƙasashen biyu tare da kiransu da su hau teburin tattaunawa. Wasu mutane ɗauke da makamai da ba a san ko su waye ba sun yi ɗauki ba daɗi da mayaƙan M23 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda suka kashe da dama tare da kama wasu a garin Mugunga na lardin Karisimbi a yammacin Goma. Wasu ganau sun shaidawa manema labarai cewa rikicin ya fara ne tun da misalin ƙarfe 11 na daren jiya, abin da ya ci gaba har zuwa ƙarfe 1 na dare, kuma tsakanin mutane 5 zuwa 13 ne suka mutu, sannan kuma an kama mutane daga uku zuwa biyar, ciki har da mayaƙan na M23. Babban abin fargabar a yanzu shine su waye waɗannan mutane ko kuma daga ina suke, sannan kuma suwa suke yi wa aiki, tambayoyin da har yanzu ba a kai ga samun amsoshinsu ba. Amma wasu majiyoyi daga yankin sun ce mutanen sanye da kayan sojoji, wasu kuma da fararen kaya, sun bullo ne daga gandun dajin Virunga. Masu gabatar da kara a Afirka ta Kudu sun ƙara zargin cin hanci da rashawa a kan shari'ar da ake yi wa tsohon ministan al'adu da wasanni na ƙasar Zizi Kodwa. An dai kama ministan ne a 2024 kan zargin karɓar na goro har dala 85,000 a ƙarƙashin wani aiki na samar da wata manhaja da za a yi amfani da ita don aikin samar da wuta mai amfani da hasken rana a birnin Johannesburg.
Sai dai kuma jami'an da suka shigar da ƙara a ƙaramar kotu sun janye shari'ar da suka shigar bayan 'yan watanni, sun kuma ba da hujjar cewa masu zarge-zargen ba su da wata cikakkiyar dama. Ko a watan Janairun da ya gabata sai da aka sake bibiyar shari'ar kafin a sake watsi da ita.